Mun wannan ƙungiyar kafira. Allahumma hazimhum, Allah ka rusa su, wa zalzilhum, Allah ka raurawan mun da su. Wannan ita ce addu'ar Annabi sallallahu alaihi wa sallama ga waɗanda suke abokan gabansa. Kamar yadda muka faɗa a jiya, manzo sallama bai fara da nema a gun Allah ba, sai da manzo Allah ya fara da kirari ga Ubangiji. Ya nuna cewa Allah tabaraka ta'ala shine ya saukan masa da littafi mai tsarki, kuma shine mai gaggawar yin hisabi. A wannan ruwayar sari'ul hisabi, a ruwayar jiya kuma majiras sahabi. Sai ka ce an samu tasihifi, a'a, duk ma'ana ce. Wancan mujiras sahab wanda yake tafiyar da girgije ba tare da wata madogara ko wani abu da ya riƙe shi ba, a sama yake ba, a sama yake ba, a ƙasa yake ba. Duk sanda ka hau jirgi sai ga girgijen ka dawo ƙasansa. To ubangijin da ya tsaye da girgije yake tafi da shi kuma ya kaɗa shi inda ya ga dama ya ruwa. To sai ya ce a wannan ita kuma sari hisabi, ubangijin da yake mai gaggawa yin hisabi. Duk hisabin da za a yi a filin alkiyama baya wuce daga fitowar rana zuwa faduwarta a gurin Allah. Dukka daga hudowar rana zuwa faduwar rana an gama hisabi a wannan rana. Shi yasa ake shi fi yaumin, wato ba yaumin walailatin ba, a yini ɗaya ake hisabi a yi a ƙare. Duk abin da ya faru tun daga farkon duniya har zuwa ƙarshen ta za a gabatar da shi ne a wuni guda. Amma wani zai ga tsayuwar da za a yi ta hau da shekara 70,000 a duniya. Kawai tsayuwar da za a yi kafin Allah ya saurari kowa, in an kwatanta da tsayuwar da za a yi ta kai shekara 70,000 a duniya kafin Allah ya kula kowa, tsayuwar da za a yi. Sannan kuma sai a zo bayan auna kaya. Ka san jama'a jama'a za a yi ƙarni bayan ƙarni, tun daga Annabi Adamu, daga Habila da Ƙabila za a fara wannan shari'a a tsakaninsu. To daga nan har wanda zai zamanto mutum na ƙarshe da ya mutu a dangin mutane, sai kuma dangin aljanu, sai kuma a dawo dangin dabbobi, sannan a dawo dangin ƙwari, duka sai Allah ya musu hisabi. An ka duba Alkaba'ir yake cewa idan ka wuce ta guri rigarka ta gogi jikin mutum, ka gogi rigarsa, rigarsa ta gogi taka, ran alkiyama ba za ku wuce ba sai Allah ya tambaye ku. Ba fa cutar sa kai ba, kawai ka wuce rigarka ta gogi rigarsa a haɗe a wuce, to za ku dubta ka gaban Allah ranar alkiyama sai Allah ya tambaye ku me ya faru a wannan gurin, me aka yi. To duk irin wannan abin da Allah zai yi, za a yi shi ne a gwargwadon abin da bai wuce yini ɗaya ba. Shi ne manzo Allah yake yabon Ubangiji da cewa bai gaggauta yin hisabi ga bayinsa. Sai ce to ka rusa mun wa'annan abokan gabattawa, Allah ka raurawan mun da su, ka sa musu firgici da ratsani a cikin zuciyarsu. Allah ya kare mu. حدثنا بكر بن ابي شيبه حدثنا وكيع بن الجراح عن اسماعيل بن ابي خالد قال سمعت ابن ابي اوفى يقول دعا رسول الله صلى الله عليه وسلم بمثل حديث خالد غير انه قال هازم الاحزاب ولم يذكر قوله اللهم. بيتي اللهم ihzimhum ba, bai ce Allahumma ihzimhum ba, a dai ya faɗa hazimal ahzabi. Da ya kawo sari'al hisabi sai ya kawo hazimal ahzabi, bai ce ihzimil ahzaba a wannan ruwayar ba. Wa haddathnahu Ishaq bin Ibrahima wa ibn Abi Umara jami'an an ibn Uyaynata an Isma'il bi hadha al-isnad wa zada ibn Abi Umara fi riwayatihi mujriyas sahabi. Ya Ubangiji da yake mai gudanar mai tafikar da girgije. Wa haddathani Hajjaj ibn Shair haddathana Abdus Samad haddathana Hammad an Thabit an Anas anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kana yaqulu yawm Uhud Allahumma innaka in tasha la tu'bad fil ardi. Sadda aka fita yaƙin Uhudu, manzo Allah sallallahu alaihi yana filin Uhudu da sahabbansa iya waɗanda Allah tabaraka ta'ala ya kaddara ka fita daga Uhudu da su. Manzo Allah sallama yake cewa to ya Ubangiji, bayan yayi addu'a yayi addu'a har sai da bargon sai ya faɗi daga kan kafaɗarsa. Sai da Abubakar ya ɗauka yana mayarwa da manzo Allah, yana cewa ba Allah ya baka nasara ba ne, ba Allah ya rinjayar da kai akan su ba ne. Yana cewa manzo Allah yana cewa Abubakar baka san Allah ba, Abubakar baka san Allah ba. Yana daga kirarin da manzo Allah yi wa Allah a wannan gurin a ranar Uhud yake cewa Allahumma innaka in tasha la tu'badu fil ardi. Ya Ubangiji, in ka nufata fa daga yau ba.
Ba za a ƙara bauta maka a duniya ba. Ma'ana, in ka bari an yi nasara da mu, an kashe mu, an yi galaba da mu, to babu fa sauran wanda zai iya tsayawa kan addininka. Ba ina so ka taimake ni don biyan buƙata ta ba, a'a, don kula da girman addininka ya Allah. Ina ma bukatan mu da rayuwar mu za ta zamanto akan addini ce. Ina ma hamasan mu za ta zamo akan addini muke yi, ba akan wani abu na tamannin rayuwar duniya ba. Ko duba dai abin da manzo Allah ya faɗa, in ka bari an kashe mu a nan gurin, to ya Ubangiji fa ba ka da sauran wanda za su bauta maka a doron ƙasa, an daina bauta maka daga wannan karan. Dan haka muna roƙonka ka ba mu nasara akan waɗannan mutanen gaba. Shikenan sai Allah subhanahu wataala ya saukan masa da nasara. Sai bayan an ci nasarar, to shine sai kuma yaƙin aka samu bauɗewa daga magana da manzo Allah ya gaya musu, Jabal Rumat. Suka sauko daga kan wannan dutse, mutum 100 da wani abu da manzo Allah ya sa, sai suka sauko suna ganin an ci nasara. To a nan ne har ta kai sai da aka yi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama rotsagi, aka karya masa haƙorinsa, jini yana zuba. Har daga gefen Uhudin akwai wani guri da muka je, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya shiga cikin dutsen ya kwanta ma a jikin gurin, saboda musiba da bala'i yayi bala'i, da musiba ta kai musiba. So da ka saba wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama to haifar da musiba yake. Kar kai zaton kuna tare da mutane wai kai kadai kana saban Allah a cikin ayar. To iya kai kadai din da kake saban Allah sai ya jarraba al'ummar da tawagar saboda kai. Iya kai saban Allah ka sai Allah ya rusa wannan tawagar taku ko jama'ar taku saboda saban Allah da kake. Yasa Allah tabaraka ta'ala ya hani, wattaqu fitnatan la tusibanna allazina zalamu minkum khassa. Ku kiyayi musibar da in na sako ta ba waɗanda suka jawo ta kawai za ta taɓa ba, a'a, wanda ma ba ruwansa sai ta afka masa. Shine iza nazala bala'u ya ummu saliha wa taliha. Yace ai duk sanda bala'in Allah ya sauko to sai ya game mutanen kirki da waɗanda ba na kirkin ba. Wani wakacin ma mutanen kirkin sun fi shan azaba, sun fi haɗuwa da musiba saboda wannan bala'in ibtila'in da ake. Yanzu masu cin riba da masu zalunci da masu cutar bayan Allah da masu algus a kasuwa, sai kaga ba manyan 'yan kasuwan ne suke ɗanɗana kuɗa ba, ƙananun da suke a kasuwar da suka yawa su suka fi shiga cikin wannan bala'i. Ƙananan 'yan kasuwa su suka fi shiga cikin bala'i saboda me? Ƙyalewa da suka yi ana ta saɓan Allah, kuma suna wannan gurin ba su ƙaurace wa gurin ba. Haƙƙin mummuni in ya ga ana saɓan Allah a guri ko a cikin jama'a, to ya fita daga cikin wannan jama'a. Shine imani. Duk daɗin da yake samu, duk amfanin da yake samu, duk ribar da yake ci, in dai akwai saɓan Allah kuma zai yi in ya fita daga cikin wannan al'umma ba zai buɗe wata ɓaraka mummuna ba, to ya kauce wannan barakas, ya kauce ya gudu. Amma in zai buɗe wata ƙofa mummuna kuma da ta fi saɓan Allah, to ya yi haƙuri ya zauna a cikin bala'in da Allah ya jarrabe shi. Sai ta neman gafarar Ubangiji, ta neman gafarar Ubangiji, kamar yadda wani sahabi da ya gaya manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ya ce ya Rasulullahi, na yi mafarki abu kaza fa ya faru ni. Ya ce to ai fitina ce za ta buɗe, kuma ko kai ko ɗanka wani sai ya ganta. Ya ce ya Rasulullahi, a taimake ni kada in ga wannan lokacin da fitinar za ta yi. Annabi ya ce Allah kai ya ga lokacin. Sai ya manta ko bai ce kada ɗansa ya gani ba, sai aka ƙyale. Sai ya zama ɗan nasa, sai ya zama da shi aka haura aka kashe Sayyidina Usman. Shi ya hango musibar ya zo yake faɗa, kuma ya nemi taimako a gurin manzo Allah a taimake shi kan ya ga wannan bala'in. Sahabin annabi ne. Manzo Allah ya ce to Allah ban da shi kai ya ganta. Sai ya mutu, amma kuma sai ɗansa ya faɗa. Shi yasa mutum ya kiyaye musiba, ya kiyaye bala'i. Allah Ubangiji ya kare mu. Yasa manzo Allah yake addu'a in bala'i ya taso, ya Ubangiji in ka ga dama fa an daina bauta maka daga yanzu. Babu tahrimi qatalin nisa'i was-sibyani fil harbi. Babun an haramta kashe mata da yara ƙanana a lokacin da aka fita yaki. Yara da mata an haramta a kashe su in an je yaki, sai dai in an ga sun ɗauki makafi da zai iya bayuwa zuwa a kisa, to su ma sai a kashe su. Amma in ba makami a hannunsu sai dai a mai da su kawai an kama su a matsayin bayi, amma ba za a kashe su ba. حدثنا يحيى بن يحيى ومحمد بن رمح قال أخبرنا الليث وحدثنا قتيبة بن سعيد حدثنا ليث عن نافع عن عبد الله أن امرأة وجدت في بعض مغازي رسول الله صلى الله عليه وسلم مقتولة، فأنكر رسول الله صلى الله عليه وسلم قتل النساء والصبيان. A wannan ruwaya daga Laisu, daga Nafi'u, daga Abdullahi dan Umara. Abdullahi dan Umar ya ce annamra'atan, lallai kam an samu wata mace, wujidat fi ba'd magazi Rasulullahi maqtulata, an same ta a cikin ɗaya daga cikin yaƙoƙin manzon Allah an kashe ta. Mace ce aka samu gawarta bayan an gama yaƙi. Fa an karar Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qatalan nisa'i wasu biyani, annabi ya tsaya yayi fada yayi fada, ya ce ka ƙara kashe mata da yara a wajen yaƙi, ku ƙyale su, ka ƙara kashe mata, ka ƙara kashe maza a wajen yaƙi. حدثنا بكر بن أبي شيبة حدثنا محمد بن بشر وأبو أسامة قال حدثنا عبيد الله بن عمر عن نافع عن ابن عمر قال وجدت امرأة مقتولة في بعض تلك المغازي فنهى رسول الله صلى الله عليه وسلم عن قتل النساء والصبيان. عبد الله بن عمر yake cewa daga Nafi'u, Nafi'u daga Abdullahi dan Umar ya ce wujidat imra'atun maqtulatun, an samu wata mace maqtulatan, halin kasancewar an kashe ta, fi ba'd tilkal magazi, a ɗaya daga cikin yaƙoƙin manzon Allah. Fana ha Rasulullah sallama an qatalin nisa'i wasibyan, wannan ta sa manzon sallama ya ce an hana kada a ƙara kashe mace ko yaro ƙarami. Kaga kamar wannan hadisin sai kamar yayi karo da hadisin da yake cewa man baddala dinahu faqtuluhu, wanda duk ya canja addininsa to ku kashe shi. To ai man din ta hada hadda me? Hadda mata, yara ai dama ba shi da addini sai ya girma, amma mata hadda su a ciki, saboda ai mace tana yin addini in ta balaga. To amma yanzu manzo Allah ya ce wanda ya canja addinin sa ku kashe shi, to kuma nan ya ce kada a kashe mata, to a kashe ta kenan. To ana nufin banda a wajen yaki. A wajen yaƙi ne wannan hadisin yake aiki, ba a kashe mace da ƙaramin yaro, amma idan ta yi ridda ita mace sai a kashe ta. In dan Annabi sallama ba ya tura an kashe masa wata mace ba wadda take aibata shi cikin dare, ai mun karanta hadisin ko. Babu jawazi qatlin nisa'i was-sibyani fil bayati min ghairi ta'ammudin. Babu ya halatta a kashe mace ko yaro ƙarami idan an kai harin mai uwa da wabi, kan mai uwa da wabi, ba wai an yi niyyar a kashe su ne su kan kansu ba, a harin mai uwa da wabi aka kai, to ba laifi in an kashe su. Da Allah an fahimta. A kai hari da ba zato ba tsammani, ba kuma da niyyar su ake ba, to ba laifi wannan in an kashe su, ba za a ce an aikata laifi ba. حدثنا يا ابن يحيى وسعيد بن منصور وعمرو الناقد جميعا عن ابن عيينة قال يا أخبرنا سفيان بن عيينة عن الزهري عن عبيد الله عن ابن عباس عن الصائب بن جثامة قال سئل النبي صلى الله عليه وسلم عن الزراري من المشركين يبيتون فيصيبون من نسائهم وزراريهم فقال هم منهم. A wannan ruwaya daga Ubaidillahi, Allah ya ƙara yadda gare shi, shi Ubaidillahi tabi'i ne, wato Sufyan bin Uyainata tabi'i, sannan shi Zuhuri tabi'i, Ubaidillahi wato tabi'i, Abdullahi dan Abbasin sahabi, Sa'ab bin Jassamata sahabi. Yasa wannan ruwaya ta zo ruwayar da ake cewa tabi'i daga tabi'i, sahabi daga sahabi. Tabi'ai biyu a cikin ruwayar, kuma sahabbai guda biyu a cikin ruwayar, Ibn Shihab Zuhri da Ubaidillahi. Ubaidillahi ɗaya ne daga cikin tabi'ai, dan shi ƙarni na biyu, farkon ƙarni na biyu ma aka ce yayi wafati, kusan shekara ta 108 Ubaidillahi yayi wafati, daga cikin fuqaha us-sab'ati. To shi tabi'i ne, sai kuma ya karɓa a gurin Abdullahi dan Abbasin wanda yake sahabi ne, ko da yake na cikin yaran sahabbai. Sai kuma shi Abdullahi dan Abbasin ya karɓa a gurin Sa'ab bin Jassamata, wanda yana daga cikin matasa a cikin sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama. Qal Sa'ab bin Jassamata ya ce su'ila an-nabiy sallallahu alaihi wa sallama, an tambayi annabi sallallahu alaihi wa sallama An zarari, daga ƴaƴaye, minal mushrikina, na mushrikai, yubayyatuna, suna kwana ko ana kai hari kan mai uwa da wabi, fa yusibuna min nisaihim, sai a kama a kai hari ga matayensu, wa zararihim, da ƴaƴansu da matayensu. Faqal, sai manzo sallama ya ce hum minhum, ai da yaran da matan ai su ma kafirai ne. Dan kafiri ai kafiri ne, matar kafiri ai kafira ce in aka fito fagen yaƙi. Dole kan an kawo hari sun fito da ƴaƴansu da matansu, to duk an haɗa su a ciki, su ma sai a afka musu. حدثنا عبد الله بن حميد أخبرنا عبد الرزاق أخبرنا معمر عن الزهري عن عبيد الله بن عبد الله بن عتبة عن ابن عباس عن الصعب بن جثامة قال: قلت يا رسول الله إنا نصيب في البيات من زرار المشركين، قال هم منهم. عبد الله بن عباس يا كربا daga Sa'ab bin Jassama. Sa'ab yake cewa qultu ya Rasulullah, nace ya ma'aikin Allah, inna nusibu fil bayati min zararil mushrikina, mu in mun kai harin kan mai uwa da wani mukan samu ƴaƴaye na mushrikai. Qal, to me matsayin sa ya Rasulullah? Sai manzo Allah ya ce hum minhum, ai su ma suna tare da su, suna tare da su, nasu ne. حدثني محمد بن رافع حدثنا عبد الرزاق أخبرنا جريج أخبرني عمرو بن دينار أن ابن شهاب أخبره عن عبيد الله بن عبد الله بن عتبة عن ابن عباس عن الصعب بن جثامة أن النبي صلى الله عليه وسلم قيل له لو أن خيلا أغارت من الليل فأصابت من أبناء المشركين، قال هم من آبائهم. A wannan ruwaya dai daga Abdullahi dan Abbasin daga Sa'ad bin Jassama ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce da shi, ya Abdullahi dan Abbas yake cewa law anna khailan agarat min al-layli, da a ce za a samu runduna ko ayari da daddare ta kawo hari, fa asabat min abna'il mushrikina, sai ta samu kama ƴaƴayen mushrikai a wannan harin da ta kai, ko kuma aka harbe su, ko kuma aka kai musu hari aka kakkama suka zama bayi, me ya matsayin wanda suka yi wannan aikin? Qal, sai manzo sallama ya ce hum min abaihim, ai su ma wayannan yaran kamar iyayensu suke. Ah, to duk wanda aka kama ɗansa inda yana son sa ai zai ƙoƙarin ya fanso shi, ko sai ya ƙoƙarin ma ya kuɓutar da shi. Wani kamar yanzu da ake ta kama mutane, aka kama ɗansa, ko me zai ba da? Ai zai ba da dan ya karɓi ɗansa, ko me zai ba da? Saboda ɗansa wani ɓangare ne a cikin jikinsa. Allah ya kare mu. Shi yasa ƴaƴan mushrikai suna da hukuncin mushrikai, matayen mushrikai suna da hukuncin mushrikai a fagen yaƙi in an kai hari na kan mai uwa da wabi. Kuma a sani shi musulmi kullum ana neman a zuciyarsa ya ga yadda zai iya yin jihadi don ɗaukaka addinin Allah. Manzala sallama ya ce man mata wa laysa fi nafsihi aw fi qalbihi shay'un min al-jihadi mata maitatal jahiliyyati, aw kama qala alaihi salatu wassalam. Manzo sallama ya ce duk musulmin da ya kuskura ya mutu a zuciyarsa ba shi da sha'awa, ba shi da ra'ayi, ba shi da tunanin yadda zai yi yaƙi don tabbatar da addinin Allah, in ya mutu akan wannan, ya zauna babu wannan tunanin a cikin zuciyarsa, to mata mitatal jahiliya, ya mutu mutuwa irin ta jahiliya, ya mutu mutuwa irin ta jahiliya. Ashe kenan ana nema mutum ya yi iya ƙoƙari ta yadda zai fara jihadun nafsi, domin wa harbun nafsi mata wa tarkun nafsi mata atadu harbun. Ita zuciya in ta saba da abu, a ce ta bar wannan abun, to babban yaƙi ne. Shi yasa za ga sufaye sun raja'a akan yaƙi da zuciya, domin ya fi yaƙi da takobi. Manzo sallama da aka daga yaƙi ce raja'ana minal jihadil asgar, ko ya ce gashi yanzu mun dawo daga yaƙi ƙarami, za mu juya ilal jihadil akbari, za mu tafi yaƙi babba. An dawo da sahabbai, wani ba hannu, Wani ba ƙafa, wani ba ido, wani da tsara, wani da kibiya, wani da mashi a jikinsa, da ƙyar wasu suka dawo. Amma manzon Allah ya ce kafin a shiga gida, an dawo daga yaƙi, sai an yi sansani a ƙofar gidan manzon Allah. Nan dai wannan dandalin dandamalin nan sai an zo an tsaya, annabi ya tsaya ya yi godiya ga Allah, an yi rabon ganima, ya yi duk abin da za a yi, ya yi sallah, sannan ya shiga cikin gidansa. Sai sun rako manzo Allah ya gama, sannan sai kowa ya tarwatse ya tafi. Haka sahabbai suke biyayya ga manzo Allah. To an dawo daga irin wannan yaƙi, manzo Allah ce to fa mun dawo daga ƙaramin yaƙi, yanzu za mu tafi jihadul akbari. Menene jihadul akbari? Hankali ya tashi, sahabbai suka fita daga cikin hayyacinsu. Yanzu an dawo, ba a ma je gida an yi jiya ba, an murmure, za a ƙara fita. Manzo Allah ya ce a'a, ba ina nufin yaƙi da takobi ba, ina nufin jihadun nafsi, yaƙi da zuciya. Dan yanzu wataƙila wani da aka je aka dawo, babban abin da ya sa ya fita yaƙi kawai neman ya shahada ya samu aljanna yake. Wani yaƙin da aka fita, abin da yake so ya samu a gurin yaƙin, a yi masa jinjina, sadauki ne, jarumi ne. Wani ya je ya yi yaƙin don an samu ganima ta yaye masa bala'in da yake ciki da musibar talaucin da ya fada, shi yasa dalilin da yasa aka fita yaƙi da shi kenan. Wani kuma ya je yaƙin ne don gudun kada bai fita yaƙin ba a lissafa shi cikin munafukai, shi yasa ya haƙura aka fita tare da shi. Wani kuma an je yaƙin da shi ya fita ne don kare alfarmar 'ya'yansa da matansa. In bai fita ba aka kawo hari aka kawo, to da dukiyarsa da 'ya'yansa da matansa za su zamo bayi. Don haka yayi ƙoƙari ya fita a haka. To amma duk wannan sirri ne a cikin zuciya, ba wanda zai gani. Sai sa to mun dawo daga ƙanƙanin yaƙi wanda ake gani a fili, yanzu za mu tafi daga babban yaƙi, shine yaƙi da zuciya. A ce duk abin da kake yi ka fuskanci Allah kuma dan Allah kake yi. Wannan shine mai wahala. Shi yasa za mu ga Shehu Umarul Wali littafinsa Matsalabin Nafis, wanda aka fara aka daina, ko an daina in tun da aka tafi hutun ba a dawo ba. Matsalabin Nafisi ya gaya maka illolin zuciya da yadda ake iya magance dattin da ke cikin zuciyarka, ta yadda za ka iya yin safa'i kai sallah lafiyayya a gurin Allah. Sallah ma da za ka yi Allah ya karɓa, sai da aka gaya maka yadda za ka tsarkake zuciyar sannan ka tsaya ka yi ta. Domin ita zuciya ta fi komai halakar da bawa. A ada a duwi kaman bidari ka sakinu, mafi kiyayya a wajenka wanda yake kwana tare da kai ya tashi da kai, menene? Ita ce zuciyarka. To kakka ƙyale ta, ka yanka ta, ka tabbatar jinin ya zuba, ka yanka majinaciyarta, to sannan ka tabbatar zuciyarka ta mutu. Amma in baka yi mata haka ba, wallahi ba za ta ƙyale ka ba. Shi yasa jihadi mutum yayi a cikin zuciyarsa ta hanyar kaucewa saban Allah, da kaucewa shirka da Allah, da kaucewa riya, da kaucewa girman kai, da kaucewa isa, da kaucewa rowa, da kaucewa giba, da kaucewa munafunci, da kaucewa ƙarya, da kaucewa baɗa, abubuwa da yawa da manzo Allah sallama ya ce a bari, su ne dattin zuciya. Kaga ƙaryan nan tana hana mutum ya cika da imani. Ƙarya ita kaɗai tana hana mutum ya cika da imani, ballantana giba. Amma duk ba ma ɗaukar sa matsayin wani abin kirki. Yau ba ka iya yin ƙarya ba, sai a ji labarin ka baya daɗi. An fi so ka ɗan gitta ta koyaya ko kai wa abin kwaskwarima, ana faɗa ana dariya ana jin daɗi. To sai ka kai mutum ya zo kuma mutuwa ya kasa cikawa da imani, saboda maƙaryaci ne shi, maƙaryaci ne. Saboda ka cututtuka ne na zuciya, mutum ya yi iya ƙoƙarinsa ya ga ya kauce wa ƙarya in ba abun da Allah ya halatta ba. Akwai guraren da aka halatta ma mutum ya ƙarya, amma akwai guraren kuma da bai halatta kai ƙarya ba. Allah ya kare mu. Yasa dai mutum ya sa a ransa in jihadi dan ɗaukaka addinin Allah ya samu, lallai yana da wannan kishin, kuma yana da burin a ce duniya ta koma ƙasar musulmai, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi ya tsaya yayi jihadi yayi yaƙi har muddin rayuwarsa, har ƙarshen rayuwarsa. Yaƙin Tabuka manzo Allah sai da ya je, har ƙarshen rayuwarsa sai da manzo Allah ya fita dan neman ɗaukaka addinin Allah. To kai ma ka ji a ranka kana da sha'awa, ya za ka yi kai yaƙi da zuciyarka, sannan ya za ka yi kai yaƙi dan tabbatar da addinin Allah. Yanzu yaƙin ai an daina yin sama da mutane, an daina yin sa da makami ko? Duk musulmi muna cikin hadari, wallahi muna cikin musiba babba da kuma sai mun samu amsar da za mu ba Allah. Yanzu ko yaƙi za a yi, ba da mutane ake yaƙi ba.
Tucano ake sawa. Me Tucano? Jirgi mara matuƙi. Shi za a tura kawai je kai harin a inda ake da buƙata ya dawo. Kuna da shi a ƙasar ku ta musulmai? To ku ba ma ƙasar ba ta musulman bace ba, ta kafuran bace ba, jirgin ma ba ku da shi. Na hawan ma ya kai ku aikin hajji ko kai ba kuma da shi a ƙasan mata ku. Su ko duniya yanzu an ci gaba, a ɗauki soja da bindiga ya je ya yaƙi. Ai an wuce wannan lokacin, an wuce wannan lokacin. Wai ɓarawo ya sata sai an bi shi sannan za a kamo shi, an wuce wannan lokacin. A inda ya yi satar a nan za a kama shi, har ɗakinsa. Ka je Dubai ka gani, ko laifi kai a airport ɗin da ka sauka, har ɗakin ka, kana ɗakin da ka sauka za a zuwa ƙwanƙwasa a kama ka, ba mai bin ka. Ka je Saudiya ka ga motar ka tana tsallaka titi, tana tsallaka inda ba a buƙata, kan ka gama tsallakawa za a sanan maka cewa ka keta doka, kuma ga garama ka nan, ga tarar ka nan, har sai an bi ka. To ashe kenan musulmai muna da ƙalubale, muna da ƙalubale akan mu sosai, wa musamman yaranmu da Allah ya ba mu masu hikima da basira da tunani a kwakwalwarsu, a tsaya a ba su abin da zai amfani wannan al'umma, ba chatin ɗin waya a banza ba, su karar da datar su, ba su amfani musulunci ba, ba su amfani kansu ba, ba su moranta wa al'ummarsu da iyayensu kawai ba. Yaro zai iya sa datar ₦1000 amma bai shi ribar ₦1 a cikinta ba. Naira dubun da watakila ubansa kuma zai fita daga gida bai iya ba uwarsa naira dubun ba. Shi ko zai iya ƙarar da ita bai wani amfani ba. Wani yana can arne yana shan giya ma shi kake turawa kuɗin. To mu wayar da matasan mu gazul fikiri, yaƙin da ake yanzu ba da dawaki ake doki ko da makamai da takubba, yanzu an dawo yi da bindiga. To bindigan ma an daina yi da mutane sai da jirage. Ina matasan mu suke? Ina hikimar ku a cikin intanet? Sai zagin bayin Allah, sai ciwa kai mutunci, sai wulaƙanta juna, sai kushe a tsakani. Shine ibadar tamu, shine yaƙin namu. Wa ka kirawo ta hanyar wannan abin da kake amfani da wayarka ka yi inviting ɗinsa zuwa ga addinin musulunci? Wace ɗabi'a kake ta kira a cikinsa har waɗanda ba musulmai ba suka gane yadda musulunci yake? Wanne ne musulmai a abin da kake yi har suka gano abin da ake ba na daidai ba ne, yanzu ga daidai, ta hanyar wa'azantarwarka, ta hanyar shiryarwarka, ta hanyar farfagandarka da kake yi a cikin wannan abin? Duk babu. To dai mutum ya sani da zuciyarka da harshenka da tunaninka, dukkanin su ulaika kana anhu mas'ula. Sai Allah ya tambaye ka akan duk yadda ka karar da su. Babu jawazi qada'il ashjari kuffari wa tahriqiha, babun halaccin yanke bishiyun ƙasar kafirai da kuma banka mata wuta. A musulunci haramun ne mutum ya ƙona bishiya, ba a so a yanke bishiya, saboda wani abu ne wanda manzo sallama, wani nau'i ne na ilimi da manzo sallama zai koyar da duniya cewa maganin zaizayar ƙasa, erosion. Kada a ƙona bishiya, kada kuma a yanke bishiya, annabi ya hana saboda kada erosion ya faru. Wani ilimi ne da manzo Allah ya kawo duniya. To amma in ƙasar kafirai ce aka je aka same su da bishiyoyi, to ya halatta a sassare wannan bishiyoyin, ya halatta a banka mata wuta don a yunwatar da su, don a lalata ƙasar su, ya zama ba za su samu abinci yalwatacce a ƙasar ba, ya zama zafi zai yawa, bi'a su za ta canja, ɗabi'ar ƙasar za ta canja, iskar da ake samu a jikin tsirrai su ba za ta same ta ba, cututtuka sai su yawa a cikin su, irin da yadda dai kake ganin mu yanzu. حدثنا يا ابن يا محمد بن رومي قال أخبرنا الليث وحدثنا قتيبة بن سعيد حدثنا ليث عن نافع عن عبد الله أن رسول الله صلى الله عليه وسلم حرق نخل بني النضير وقطع. وقال البويرة زاد قتيبة وابن رمح في حديثهما: فأنزل الله عز وجل: ما قطعتم من لينة أو تركتموها قائمة على عروسها فبإذن الله وليجزي الفاسقين. A wannan ruwaya Abdullahi dan Mas'udin ya ce anna Rasulullahi sallama, lallai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama harraqa nahla banin nadiri, ya ƙona, ya banka wuta A dabinan mutanen Banu Nadiri, wa qata'a, kuma ya yanke dabinan da suka rage. Wahiyal Buwairatu, ita ce gonar Buwaira, sunan gona ne Buwairatu, ita ce gonar Banu Nadiri wadda ta haɗa dabinai masu yawa. Manzo Allah sallama ya sa aka banka mata wuta kuma ya yayyanke dabinan nasu. Zada Qutaybatu, Qutaybatu da Ibn Rumyun suka yi daɗi a tasu ruwayar, suka ce fa anzalallahu azza wa jalla, wannan ne ma yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya sauka, Allah ya saukar da wannan ayar ga manzon Allah cikin suratul Hashari: ma qata'tum min linatin aw taraktumuha qa'imatan ala usuliha fa bi iznillah. Dabinau su ne linatu, bishiyar dabinau, ya Rasulullahi, in kun yanke ko kun batta a tsaye, fa bi izni, ala usuliha, kun batta akan jijiyarta, fa bi iznillah, wannan ba komai, izini ne Allah, duk yadda kai daidai ne ya Rasulullahi. Tawajjahai su shi ta fa innaka mansur, duk yadda kai ya Rasulullahi, ni daidai ne a gurina, inji Allah. Wal yujziyal fasiqin, amma ba ku sani ba Allah, wal yukhziyal fasiqin, Allah tabaraka ta'ala zai tabar da, zai wofintar da waɗanda suke fasikai. Duk abin da ko kun yanke ta ko ba ku yanke wannan dabinan ba, to ku tabbata ya Rasulullahi, Allah ba zai ƙyale su ba, sai Allah ya kunyata su, sai Allah ya tozarta su akan abin da suka yi. Ashe manzo Allah ya nuna yanke bishiya ko ƙona bishiyoyi yana abin da yake haifarwa da mutane musiba ta abin da ya shafi abinci da kuma ƙarfin ƙasarsu, shine erosion ɗinsu, zaizayar ƙasa da ake samu. To rashin wannan ƙasa abin ne sai Allah ya ce, Allah yake ga manzo Allah, ai ko kun yanke ko ba ku yanke ba, Allah yayi alƙawarin sai ya tabar da su ya Rasulullahi. حدثنا سعيد بن منصور وهناد بن السري قال حدثنا ابن المبارك عن موسى بن عقبة عن نافع عن ابن عمر أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قطع نخل بني النضير وخرقها ولها يقول حسان: وهان على سرات بني لؤي خريق بالبويرة مستطير. A wannan ruwaya daga Mansur daga Hannadu Sari yake cewa haddasana ibn al-Mubaraki, Abdullahi ibn al-Mubaraki ya mana hadisi daga Musa dan Uqbata, shi kuma ya karɓa daga Nafi, Nafi daga Abdullahi dan Umara, Abdullahi dan Umar ya ce anna Rasulullahi sallama, lallai Annabi sallama qada'a nakhla banin Nadiri, ya yanke bishiyar dabinan banin Nadiri, ya yanke wannan bishiyoyi nasu, wa harraka, manzo Allah kuma ya kona ta ma. Wala ha yaqulu Hassan, a nan ne Hassan bin Sabitin, Allah ya kare da gare shi, yake yaban Annabi sallama da yake faɗa: wa hana ala sarati bani Lu'ayyan hariqun bil buwairati mustatiru. Hariqun ya ce kaga gobara ko konewa, bil buwairati, a gonar da ake kira Buwaira, mustatiru, ta tashi, mai tashi ce, mai ci ce. Wahana ala sarati bani Lu'ayye, wanda ke ta tabbata a wato ainihin a jama'ar wanda suke ake kira Banu Lu'ayye, su ne Banin Naziri. Wannan baitin shi kaɗai ne baiti a cikin Mudawwana ta ɗan Ƙasu gaba ɗaya Mudawwana, wannan shi kaɗai shine baiti da aka kawo a cikin duk girman Mudawwana. Duk Mudawwana wannan baitin kaɗai aka kawo. Kuma shi batun cire ƙasa a bishiya ko dabino, da yawa malaman musulunci sun yi magana akan wannan, kamar abin da ya shafi sira ta Imamul Auza'i, Allah ya ƙare da a gare shi, ya yi dogon bayani akan wannan matsalar cewa ya halatta a cire bishiyoyi ko da na kafirai ne ko bai halatta ba. In Annabi sallama ya yi a wancan, to dama Allah ya gaya masa ai ma qata'atun min linatin aw taraktumuha qa'imatan ala usula fa bi iznillah wa la yukhzi Allahu al-fasiq wa la yukhzi al-fasiqin. Ai dama Allah ya faɗa, ko bai ba, Allah zai cire, zai tumbuke su kuma zai kunyata su. To yanzu ya dace dan an kai wa kafirai hari a ƙona gonakinsu, ya dace a sawa bishiyoyinsu wuta ko bai dace ba? Imam al-Auza'i ya ce wannan kwata-kwata bai dace ba, iya dai ya faru da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama shikenan. Amma Abu Yusuf, Allah ya kare da gare shi, almajirin Abu Hanifa, Ya ce a'a, gaskiya wannan magana ba daidai ba ce. Ai har yanzu maganan nan tana nan. In an samu ƙasa da take ta kafirai, ba laifi in an banka mata wuta, ba laifi in an ƙona gonakinsu, ba laifi in an sa wani asset da zai hana amfanin gona fitowa don jan kunne da yunwatar da su. Imamu Shafi'i shi ma da ya zo daga baya ya ce a'a, har yanzu dai maganan nan tana nan akan abin da Imamul Auza'i yake tafiya. Sai aka yi ta samun bambancin fahimta tsakanin malaman musulunci akan cirewa. Ala kulli halin, mutum ya yi iya ƙoƙarinsa ya kauce wa duk abin da yake akwai cece kuce a kansa. Eh, ka tsaya inda yake za ka kuɓuta a wajen kowa, ka tsaya inda za ka kuɓuta a wajen kowa. Wa bi zalika nazalat, a wannan ne ma ayan nan ta sauka, ma qadatun min linatin aw taraktumuha qa'imatan ala urusiha ala usuliha. Wa haddathana Salih bin Usman akhbarani Uqbah bin Khalid as-Sakuni an Ubaidillah an Nafi an Abdullah bin Umar qala, Abdullah dan Umar ya ce harraqa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam nakhla banin Nadiri. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya kona gonan mutanen Banu Nadiri da dabinansu duka, Annabi sallama ya kona ta. Babu talilil ganaim li hadhihi al-ummati hasatan, babu an halatta ganima ga wannan al'umma muhammadiyya ita kadai. Mu kadai ne al'ummatan da Allah ya halatta mana ganima, amma duk al'umma da ta zo kafin mu Allah bai halatta mata cin ganima ba. In ta yi yaƙi ta gama yaƙin, Allah subhanahu wata'ala kawai umarni yake yi da wuta ta zo ta cinye wannan amfanin. Mu kaɗai al'umman manzan Allah, mu Allah ya halattawa wayannan abubuwan. Shine utitu hamsan qabla hamsan, abu biyar an bani kafin Allah, kafin abubba guda biyar, kafin biyar din sai an bani biyar, sai aka bani su. Daga ciki shine akwai wannan ganima da Allah tabaraka ta'ala ya ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. وحدثنا أبو كريب محمد بن العلاء حدثنا ابن المبارك عن معمر ها وحدثنا محمد بن رافع واللفظ له حدثنا عبد الرزاق أخبرنا معمر عن همام بن منبه قال هذا ما حدثنا أبو هريرة عن رسول الله صلى الله عليه وسلم فذكر أحاديث منها وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم غزا نبي من الأنبياء فقال لقومه لا يتبعني رجل قد ملك بضع امرأة وهو يريد أن يبني بها ولما يبن ولا آخر قد بنى بنيانا ولما يرفع سقفها ولا آخر قد اشترى غنما أو حلفات وهو منتظر ولادتها. قال a wannan ruwaya daga Hammam bin Munabbih yake cewa wannan hadisin yana daga abin da Abu Huraira ya zantar da mu, wanda ya tabbatar da mana ya ji shi daga bakin manzon Allah. Fa zakara hadisa, ya ambace wata hadisai minha daga waɗannan hadisan. Wa qala Rasulullahi sallama, ya ce daga ciki akwai wanda manzon Allah sallama yake cewa gaza nabiyyun min al-anbiya'i. Labari annabi ya tara sahabban sai yake karantawa, labarin wani annabin manzon Allah yake ba su. Gaza nabiyyun min al-anbiya, annabi daga annabawa ya kai yaƙi a cikin jama'arsa. Faqala liqaumihi, da aka fito za a tafi yaƙin, annabin sai tara jama'arsa yake cewa da su la yatba'ni rajulun qad malaka budu amra'atin, duk wanda ya san yana da wata mace da yake so a ransa yake ƙaunarta, to kai biyo ni yaki. In dai akwai matar da ya mallaka yake ƙaunarta, shine malaka budu amra'atin, ya mallaki wani abu na daga mace, wa huwa yuridu an yabniya biha, matar da yake sha'awar ya ci gaba da rayuwa da ita, hala matarsa ce ko baiwarsa ce, in dai yana da sha'awar yayi rayuwar aure da ita, yana sha'awar ya ci gaba da zama da ita, to bana buƙatar sa a wannan yaƙin tawa na tafiyar tawa. Kaji wasu yadda suke riko da azimatu. In dai kana da macen da ka damu da ita, to babu kai a cikin wannan tawagar ta annabi. Wala akharu qad bana bai bunyanan, kada wani ya biyo ni wanda ya tabbatar ya gina wani gida, walamma yarfa suqfaha, ya kai ginin, an wuce linta, an head course, Rubi za a yi a zauna. To in ka san kana da irin wannan ginin, kana da wannan tamin ɗin a ranka, to banda kai a cikin wannan tawagar. Arama banda ku kenan. Ana so a samu wanda aka tafi tsantsa dan Allah, in sun gaba ba sa tuna baya. Amma inda matarka kana tunanin za ka dawo ka zauna da ita, kana tunanin ga gida a nan, kana tunanin ga guri kaza, kana tunanin ga guri kaza, ina za ka fuskanci Allah? Wani annabi ya ce to banda kai. Wala akharu qad ishtara ganaman aw halifatin, kada wanda ya biyo ni wanda ya tabbatar ya mallaki jari a hannunsa, akuyoyi ne ko dabbobin da za a yi tatsa ne ko dabbobin nama ne, kamar masu kiwon kaji ko mai kaya a kanti ko wani abu da yake na sana'a da ya mallaka yake sauraren sa. Shine annabi ya ƙara ya ce wa huwa muntazirun wilada, yana sauraren amfaninta. In dabbobi ne yana taron ai ta haihu ta ƙaru kenan, kaga jari ya zo. In dabbobi masu nama ne su ƙiba ya sai da su. In yana tunanin jarinsa zai ragu ko zai ƙaru, to babu shi a wannan fitas. Na ƙyale shi don Allah ya afuwa ya ƙyale. Bare mutumin da ya shuka a gona ya zuba iri yana tunanin ruwa ya sauka ko an yi ruwan farko ko na biyu. Shi ba ma yaƙin ba, makarantar ma ba a zuwa saboda an tafi gona. Bare ya ce za a fito addinin ɗaukaka addinin Allah. Kal sai maza Allah ya ci gaba da ba su labari ya ce fagaza, wannan annabin ya kai yaƙi. Fa adna liqaryatin yina salatul asr, sai ya je garin da zai kai yaƙin dab da lokacin sallar la'asar, aw qariban min zalika, ko lokacin sallar la'asar ko dab da sallar la'asar. Fa qala lishamsi, annabin ya dubi rana ya ce anti mamuratun wa ana ma'murun, ke umarni ake baki kike tafiya ki faɗi, ni ma umarni aka ban in kawo hari. Allahumma bisa ala shay'an, Allah tsare min ranar kar ta faɗi. Fa musibat alayya hatta fataha Allahu alayhi, aka tsaida ranar a inda take. Ya je ya kai harin, ya kashe na kashe, waye nasara da su, ya samo ganima kuma ranar bata faɗi ba. Da an taho da wanda ke tunanin gida ko wanda ke tunanin jari ko wanda ke tunanin mata ko wanda ke tunanin kadararsa, ai ba za a yi nasara ba. Shine abin da muka faɗa a farkon karatu. Inda mutum ɗaya cikin masu saɓan Allah sai ya hana su cin nasara. In kana tare da fajiri a cikin lamarinka, sai Allah ya hana maka nasara a rayuwarka. Kai ba ma a rayuwar ba, sai ka zo ƙarshe. Me yasa manzo sallama ya ce idan kuna tafi da wanda yake maɓannaci, ku yi ƙoƙari ku kama shi, ku hana shi zalunci. Don in kuka bar shi to hakku zai cuta. Sai annabi ya buga misali, mutane ne suka hau jirgin ruwa suna tafiya, akwai hawa na ɗaya, hawa na biyu, hawa na uku, hawa na ƙasa, na ƙasan jirgin sai ya ɗau guduma yana fasa jirgi. Sai na sai ne ya ce kai baka da hankali ne? Sai ce gurinka ne? Ina ruwanka? Gurina ne aiko? Annabi ya ce in kuka ƙyale shi, shi nasa gurin zai ne zai dilmiya, nakun ma zai zo yayi ne yayi dilmiya. Ita mummunar ɗabi'a ta fi sauran nasuwa a cikin zuciya fiye da kyakkyawar ɗabi'a. Sai ka shekara kana bin mutum na Allah baka kwaikwayi ɗabi'arsa ba, amma ran da kuka haɗu da fajiri ranar ba za ka ba ka rabu ba, sai ka dandano wani abu a tare da shi. Shekara za ka yi. Shi ne suke kawo misalin wani bawan Allah, shi ma yana ta ibada, Hassan da Husaini aka haife su, ɗaya sai zama fajiri, ɗaya sai zama mutumin kirki. Shi na kirkin ya zauna a sama, ƙasansa ana ta caca, ana ta shan giya, ana ta fajirci, ana ta sheƙewa, yana sama. Ƙaramin shine a ƙasa ana ta baɗala, shi ko babban yana sama. Tsawon zaman da suka yi, wannan babban bai taɓa tunanin ya yi sha'awar abin da ake a ƙasa ba, na ƙasan nan bai taɓa tunanin sha'awar abin da yake sama ba. Duk abin da ake shi yana na ya fuskanci Allah. Ran nan bala'i da musiba, shi wancan na Allah sai ta ciyo shi, sai ce oh, yanzu wane yana nan yana cikin daula, ni yau shekara kaza ina cikin bala'i da musiba, ai ya kamata in je in ji abin da ake yi, ko zuciyata ta ɗan yi daɗi. Shi kuma yana nan ƙasa sai ce oh, yanzu wane kawai ba tare muka aka haife mu ba, ya naka ya zama na Allah, ya ƙyale ni duk da wannan dattin, bara ka ga in je in same shi.
Sun taho sai aka haɗa kai karo akan hanya, sai suka faɗi suka mutu. Shi wancan na Allah, Allah ya ce ku kai shi wuta. Shi wannan fajirin Allah ya ce ku kai shi aljanna. Da niyyar su kawai, da niyyar su, hatta ma yakunu bainahu wa bainaha illa zira'un fa yasbiqu alayhi fa ya'malu bi amali ahli an-nari. Shi sa in kaga fajiri ka nesa da shi, in kaga na Allah ka matso kusa da shi. A duk wani ada mafi gaggawar ɗaukar ɗabi'a ita ce mummunar ɗabi'a. Za ka shekara 10 kana ba ɗanka, za ka shekara 20 kana ba ɗanka tarbiyya, za ka shekara 17 da shi, ran da ya haɗu da wani a makaranta ko a hanya ko a wani guri, wallahi kafin ya dawo ya lalata ma tarbiyyarsa. Saboda mummunar ɗabi'a an fi sauran ɗaukar ta. Yasa ka kiyayi mutumin da babu Allah a cikin zuciyarsa. Yasa in da mutumin fajiri a ciki sai hana ka cin nasara a cikin tafiyarka. Yace sai Allah ya tsayar masa da wannan ranar kuwa yayin yaƙi ya ci nasara. Faƙala sai yake cewa fajama'a, ƙala ya ce sai manzo Allah ya ci gaba da ba da labari, ya ce fajama'u ma ganimu, sai suka tara duk abin da aka samu na ganiman nan, sai aka tara shi a guri ɗaya. Fa aqbalatin naru lita'kulahu, sai ga wuta ta sako daga sama dan ta zo ta cinye ne wannan ganimar da aka tara. Kaga ganima fa ba tasu bace, sun bar ƴaƴansu, sun bar mata, sun bar dukiya, sun bar duk abin da aka mallaka, kuma an zo an yi yaƙin, an yi jina-jina, an yi asarar rai, sannan duk abin da aka samu ba nasu ba ne ba. Wuta ce za ta cinye, alamar Allah ya karɓa aikin. Fa'abat an tad'amahu, da wuta ta sauka ta wuru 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 ta gefe, sai ta kewaye kawai ta koma, ta ƙi cin abin, ta ƙi cin kayan da aka yi na ganima. Ga annabin a tsaye, ga jama'ar tasa a tsaye. Faqal, manzo Allah ce sai annabin ya juyo wajen jama'ar sai ya ce fikum gululun, wallahi akwai wanda suka ha'inci Allah a cikin ku. Kalli fa duk irin tsantsancewar da yi. Kar kai tunanin wai kana tafiya kai duk 100% kowa da yake tare, kowa da aka taho daidai ake. A'a, kalli da yadda annabin nan ya dinga ba da abu kaza banda kaza, ka ai min kaza, amma sai da aka yi wannan abu da aka zo wani gurin an gama, sai kuma abin da yake gudun ya samu. To yanzu an yaƙin an ce nasara, ana gama ci kuma sai zuciya sai ta juya, sai ya to a cikin ku akwai wanda ya ha'inci Allah. Fal yubayi'ni min kulli qabilatin rajulun, sai annabin ya dabara ce to kowace kabila mutum ɗaya ya zo mu gaisa. Fa baya uhu, sai kowace kabila zo, Bahaushe sai ya zo, Inyamuri sai ya zo, Bakatafe sai ya zo, mutumin Zaria ma sai ya zo, ko shi Bahaushe ne mutumin Zaria, ya dai ba zazzage sai ya zo, haka dai za su zo, wannan ya zo, wannan ya zo, sai aka to falasiqat yadu rajulun biyadihi, yana gaisawa da wani mutum na wata kabila, kawai sai hannun mutumin ya makale kamar mayan ƙarfe a hannun annabin. Faqal, sai wannan annabi ya ce fikum gululun, a cikin jama'ar ka akwai wanda ya ha'inci Allah. Kaga an gano yanzu ne kun a ce duk jama'an ne suke da wannan matsalar, to yanzu kai da hannunka ya makale a cikina, a jama'ar ka akwai mai wanda ya ha'inci Allah. Fal yubayyi'uni qabilatuka, ga yawo yan kabilar ka su ware ku zo ɗaya bayan ɗaya mu gaisa, a ciki zan gane waye. Fa baya ahu, sai ku kabilan nan ta zo, fa baya atu, sai suna gaisa da shi, wannan ya gaisa da shi ya wuce, wannan ya gaisa da shi ya wuce. Me ya faru? Falasiqat bi yadi rajulaini aw salasatin, sai aka samu mutum biyu ko mutum uku a cikin wannan kabilar hannunsu duk ya makale a jikin hannunsa. Faqal, sai wannan annabi ya ce fikumul gululu, a cikin ku akwai wanda ya ha'inci Ubangiji. Antum galaltum, ku ne kuka ha'inci Allah. Qal, manzo Allah ya ce fa akhraju lahu misla ra'si baqaratin min zahabin. Ko ne ce wallahi dan gashi nan dan abu ne na dinari na gani kafin a raba, sai na ce to ran amfani da shi me yakon wuta ta cinye. Na bar gida ba abin da za a yi, ba kaza ba kaza, shi yasa sai nake son amfani da wannan. Ai an fahimta. Wani abun suka ware suka ɓoye ba a kai ga an raba ba. Kamar kai ne a kawo abin sadaka ko wani abu, ana kawowa kafin a kawai far ta mutum ya ɗiba sai saka a aljihu. Da an kawo kafin a yi rabo, ko da ya gani yana buɗa sai ya ɗauka ya sa a baki. Naka ne, ka bari a raba mana.
Wani fa ɗabi'an mu ce fa, ba muna garin ba komai bace. To gashi a cikin jama'ar Annabi aka je aka yi wannan aikin. An zo kafin a raba sai ya ce to bara mu fara hauzi da namu. Sai suka fara ɗauka, ba a yi rabon ba, ba a raba an ba su ba. Qal sai fa akhraju fa wada'uhu fil mali, sai ce to ku fito da abin da kuka ɗauka. Sai suka ɗauko wannan kwandagen dinara, sai suka ajiye shi a wannan dukiyar ganimar da aka samu. Wa huwa bis sa'idi, abin gashi a filin Allah, ba nauyi ba jin kunya, kuma ya Siriya to ko sai aka je aka ɗauko sai aka ajiye. Fa aqbalatin naru, sai ga wutar ta sauko. Fa akalatuhu, sai wutar ta cinye wannan abin kaf ɗinsa. Falam tahillal ganaima li ahadin min qablina. Annabi ya da yana magana ce to ina gaya muku, tun daga Annabi Adamu zuwa kaina Allah bai taɓa halatta wasu ganima ba. Zalika bi anna Allah tabaraka wa ta'ala, wannan fa Allah tabaraka wa ta'ala ra'a da'afana wa ajzana fa tayyaba halana. Allah ya ga raunin mu, ya ga kankanta shekarun mu da ibadan mu, shi yasa sai ya ban mana ganima mu ci amfanin ta. Mu kada aka halatta wa ganima, amma duk annabawa wuta ce take cinye ganimar su. Kaga kenan uhillat lanal ganaim, mu kada aka halatta wa ganima albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To Allah ya kara mana albarka, Allah ya bar mu da manzon Allah, Allah ya sa albarka annabi ce ta biye mana, ta ta nashe mu saboda alfarma annabi sallallahu alaihi wasallama. Sai mu tashi babul Anfal. Allah ya gyara zakatanmu, Allah ya riko da hannayenmu, Allah ya amintar da mu, Allah ya karɓi ibadodinmu, alfarma sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallama. Allahumma salli ala
سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق ولا هادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.